Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa. Shirin da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Canji Leƙa Gidan Kowa shiri ne da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallonmu da sauraronmu da zumar jawo hankalin al'umma akan canje-canje da ƙalubalen da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samu ko ta fuskanta tun lokacin da aka zaɓo ta shekaru sama da 7 kenan yanzu da suka gabata. Tare da ni a zauren gabatar da wannan shiri na Canji Leƙa Gidan Kowa, Malam Abdulrazak Alkali ne, shugaban ƙungiyar ƙarfafa shigar al'umma harkar demokuraɗiyya da mulki a Najeriya, wato OCCN, wanda shine za mu yi tsokaci akan al'amuran da suka shafi zaɓe da kuma yin rajista ta zaɓe da tsare-tsaren shimfiɗa demokuraɗiyya ga shugaba Muhammadu Buhari, wanda ya ce zai kwatanta yin zaɓe na gaskiya da adalci a Najeriya. Za mu kuma yi nazari da tsokaci akan al'amuran da suka shafi cin hanci da rashawa da kuma matsalolin tsaro da har yanzu suke ci gaba da dabaibaye waɗansu ɓangarori na Najeriya, musamman arewa ta yamma da kuma arewa ta tsakiya, bayan da aka karya lagon 'yan ƙungiyar Boko Haram a arewa maso gabacin ƙasar. Abdulrazak, barka da zuwa shirin Canji Leƙa Gidan Kowa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a masu saurare.
Da yake ƙungiyar ku tana fafutuka ne gurin ƙarfafa al'umma su shiga al'amuran zaɓe ko demokradiyya da kuma yin wato fice a ɓangaren mulki. Kana ganin a dunkule an samu canji a kan manufofin ƙungiyar ku in aka dubi abin da ya faru kafin shugaba Buhari ya karɓi ragamar mulki da kuma bayan da ya karɓe ta, musamman ta ɓangaren shirya zaɓe mai kyau ko yin shimfiɗarsa domin ta inganta demokradiyya da kuma haba-haba na al'umma a cikin ɓangaren mulki, wanda shine kai tsaye ke ba da moriya ko madarar demokradiyya ga al'umma?
Gaskiya to wannan tambaya da kai tana da amsoshi ne reshe-reshe. Dole ne sai mun kalli ɓangare daban-daban. Kamar ta ɓangaren al'umma, walwalarsu da inganta rayuwarsu, a ce demokradiyya ta yi musu a wannan ƙasa, maganar gaskiya akwai shauran tafiya. Don cikin gwagwarmayar da muke ta faɗaɗa ilimin demokradiyya da jama'a su fahimci shine tsari wanda muke da shi a yanzu na mulki, kuma yau shekarar mu 20 da ba a taɓa ɗaukan tsawon lokaci demokradiyyar tana gudana ba tare da samun tsaiko daga gurin sojoji ba irin wannan lokacin. Kuma a wannan lokacin ne kamata mu waiwaye mu gani me jama'a suka mora, wanda su ne gatanta. Don demokradiyya da yawa ƙasashen duniya abin da yake tankwabar da ita, idan jama'a suka kasance sun yanke ƙauna da jin daɗi da samun biyan buƙatu a cikinta. To wannan ɓangare dole sai mun kalle shi ta ɓangarori daban-daban. Amma a zahirin gaskiya, a yadda kake ganin 'yan Najeriya a yau ma, ko a titi ka fita da walhalin da ake ciki, za a ce demokradiyya har yanzu bata biya kuɗin sabulu ba. Illa akwai abubuwa da yawa da za mu ce alhamdulillahi wajen 'yancin ɗan adam, faɗin albarkacin baki da harkar tattalin arziki da aka kawo na zamani, waɗanda sun taimaka tun daga lokacin zuwan su Obasanjo an kawo GSM, wanda wasu suna cewa ma shi ma wannan ba ci gaba ne, ko da haka muke zaune ko mulkin soja ne, GSM ruwan sama ne ga mai gidan kowa sai ta zo, amma dai dole mu ba su credit ɗin da ya cancanta. To za ka ga ta wannan ɓangare al'umma samun mamoriya, akwai kuma akasin haka.
Amma yanzu mu duba shimfiɗa demokradiyya ita kanta, wanda shine tsarin da jam'iyyun siyasa suka yi da hukumar zaɓe ta Najeriya ta yi gurin fitar da 'yan takarar da za su zo a zaɓe su, domin shi zaɓen shine mataki na farko na demokradiyya ita kanta. Kuma tsari na fitar da 'yan takara shine babban ginshiƙin ma, domin shi zai ba da jadawalin nasara Ko kuma akasin haka ga al'umma idan ana maganar zaɓe waɗanda suka cancanta kuma waɗanda al'umma suke so. Kana jin yadda aka gabatar da zaɓukan fitar da 'yan takara na kusan jam'iyyu mafi yawansu a Najeriya ya yi daidai kuma zai kai ga demokradiyya mai albarka?
To, fatan da muke shine kusan yayi daidai din, domin ita dokar zaɓen da aka yi amfani da ita wajen gudanar da wannan zaɓe doka ce wadda mutane da yawa ne suka yi fafutuka aka samar da ita. Akwai gwagwarmaya ta ƙungiyoyi irin namu wanda muka ta ƙoƙari a saka abubuwa wanda za su zamanto tarnaƙi ga mutanen da suke son su yi wa demokuraɗiyya karan tsaye.
Wanda amma wannan ya yi tasiri, kafin mu je nisa, yadda aka fitar da 'yan takara Tsarin delegate.
Ya yi tasiri. Ya yi tasiri, don abin da muka so shine a yi zaɓen ƙato bayan ƙato, jam'iyyu, wanda zai hana magudi na siyan delegate. Haka bata samu ba, amma duk da an yarda wannan jam'iyyu za su iya yi, sai aka saka wata sadara wadda cewa amma zaɓi ne a gare su, za su iya yin kuma amfani da delegate, wanda duk yawancin jam'iyyun nan suka ƙara koma kan batun delegate, suka bar batu na congress.
Wato za a iya cewa tsari guda uku ne doka ta yadda: ko na maslaha, ko na gemu bayan gemu, hajiya bayan hajiya, ko kuma na tsari na delegate, wato na wakilai.
ko na maslaha, Wannan gaskiya ne.
To, mafi yawan jam'iyyun nan na wakilai suka zaɓa, amma 'yan ƙasa da dama a sanda ana wannan gwagwarmaya sun fi so a yi gemu bayan gemu, ko?
Gaskiya ne. Magana duk zagayen da muka yi, hatta majalisa, ai ko majalisar wakilai ita ma matsayinta kenan, majalisar dattijai ce ta kafe a kan lallai sai dai a bashi ya zamanto akwai zaɓi, wanda kuma demokuraɗiyya ce, zaɓin yana da alheri. Wani sa'in akwai guraren da mun tabbatar za a iya samun fitina, gwamnati ba ta da wato da resources da za a ce Jami'an tsaro, a resources ina magana ba ma na kuɗi ba kaɗai, Jami'an tsaro da kunji-kunji da za a je a ce ko ina an yi primary, an yi zaɓen fidda ɗan takara cikin gida.
Ba ta da kuɗi. jami'ai.
Saboda haka yin delegate ɗin ma shi ma yana da alheri ta wani ɓangaren, da kuma batun consensus, wannan shi kuma wata sutura ce shi ma ta daban, domin yana da ka'idoji, wanda kuma abubuwan da suka fara a wannan zaɓen waɗansu ba a cika ka'idojinsu ba, wasu ma kama karya aka yi, wanda kuma muna ganin abubuwa za su fito nan gaba.
Amma maganar tsari na delegate ga da ta gabata, kusan mafi yawan jam'iyyun nan, musamman manya-manyan kuɗi, sun yi tasiri wanda ke nuna cewar ba lallai cancanta aka zaɓa ba, an zaɓi wanda ya fi ba da kuɗi ne, ko?
Gaskiya ne.
To, idan an ba ko an zaɓi wanda ya fi ba da kuɗi, shi zai kasance shi ne ya fi cancanta, ko kuwa za a zo a rina 'yar gidan jiya cewa mutane su yi zaɓen tumun dare, domin duk inda kuɗi suka yi tasiri ba lallai ne a ce cancanta za ta fito ba?
Gaskiya ne. Abin al'amarin Najeriya ne wani abin mamaki, domin babu jam'iyya a dai wa'annan ginshiƙai guda biyu, kai har da ma na ƙasa ƙasan nasu. An ga wanda wa'anda 'yan takarar da suka fita daga zaɓen ma suka yi koke a jam'iyyu ma da ba a san su ba, suka ce an yi amfani da kuɗi. Za ka ga abubuwa ne wanda sun hukumar jami'an tsaro, har ta hukumar EFCC, har filin zaɓe suka rinka zuwa cewa suna son su kama kuɗi, ko inda son suke su kama kuɗin zaɓe, ba a filin zaɓe za su kama shi ba. Babu jam'iyyar da bata yi amfani da wannan kuɗaɗe na siyan delegate ba. Koken da muka yi ta yi shine in ma za a yi delegate ɗin, ai delegate ɗin ma kamata ya a ce zaɓen shi akai. Jama'a suna da tasiri wajen waye zai zama delegate, amma duk yawanci ba a yi ba. Gwamnoni ne suka ringa ɗiban suna saka mutanensu wanda suka ga dama, kuma haka duk jam'iyyu suka yi, wayanda kuma ba su da gamna, ministoci na jiha waɗanda su suke wakilta gwamnati a gwamnatin tarayya, ko kuma su ne shugabanni na jam'iyya a wannan jiha, su suka tabbatar sun saka delegate ɗinsu. Don za ka ga akwai delegate ɗin suna da karatu ba za su iya yi ba. Saboda haka duk turanci da 'yan takara suka zo suka yi ta akan mumbari na ga aƙida ta, ga abin da nake so, delegate ɗin nan ba abin da ya shafe su. Ciniki ne aka yi, an riga an biya mai gidansu waɗansu, waɗansu kuma su aka ba da kansu. Saboda haka harkar delegate magana ce, babban matsala ce a Najeriya. In ba a zo an mata gyara ba, an maida ita yadda za ta zamanto tana ba wa jama'a dama, in ma kana son ka zama delegate ɗin, kai ma ka fito takara. Ai da haka aka yi. Delegate, mutum baya zama delegate sai an yi zaɓe, ya fito ko a unguwarsu ne ko mazaɓarsu, akwai 'yan uku, akwai 'yan biyar, akwai 'yan 10, mutum ya ce ya tsaya delegate, a zaɓe shi sannan ya zama. Wannan zai zo da sauƙi cewa da yawun al'umma, in ma kuɗin ka karɓa, to.
To jama'a ka za su yi maka hukunci. Amma yan delegate inda muke da su, ba mu da wata mu'amala tsakaninmu da su, saboda na farko mu ba san yadda suka yi suka zama ba. Saboda haka jama'a kuma ba su da wata daraja da kima a idan su, tunda kai ba kai ka sani ba. Jama'a wani ma delegate din in ya zo makotansa ma baya kula, shigewa gida zai yi, amma an ɗauke shi an saka shi a delegate. Saboda haka abin da ya samu daga shi ne sai mai gidansa sai kuma iyalansa. Wannan ya yi tasiri a wannan zaɓe mutuƙa.
Don haka me zai haifar a demokradiyyance wurin kafa gwamnati?
Maganar gaskiya, tsarin da muka biyo zai wuya a ringa samar da shugabanni na gari, domin duk mutumin da ya biya delegate, wani ya ba da dala 5,000, wani ya ba da dala 10,000, wani ma 15,000. Ta yaya ake tunanin waɗannan mutanen? Kuma delegate ba ɗaya ba ba biyu ba. Lissafin za ka ci delegate ɗin nan a yadda jam'iyyar suka fito da shi, magana ce sai ka samu delegate sama da 1,000 in dai kana so ka ci zaɓe. Saboda haka yana da wahala mu samu shugabanni na gari, domin duk wanda ya saka irin wannan kuɗi, kakkai tunanin shi ba shi da wata aƙida ta daban, domin shi kuɗi ai yawanci ana zuba kuɗi ne inda ake neman a ci riba. To tun daga nan zaka ga samar da shugaba na gari an riga an yi wa hanyar tarnaƙi, an saka mata abin da bai dace ba. Saboda haka idan kuma mutane suka shiga mulki, to sai kuma abin da muka gani.
Don haka za a iya cewa an ci gaba ko an ingantu tsakanin sanda shugaba Buhari ya karɓi mulki da yanzu ta fannin fitar da shugabannin da za a zo a zaɓe su?
To abin da zan ce a nan shine, in ta ɓangaren zaɓe ne, akwai tsare-tsaren da ita hukumar zaɓe ta zo wanda na tabbatar da goyon bayansa, a yadda suka zo da tsare-tsare na gyara na'ura mai cancance al'umma wadda take ta saka ga wata BVAS, bimodal voter verification system, wadda take ɗaukar mutum ta fitar da duk abubuwansa, har ta fi card reader da muka amfani da shi inganci. Da kuma yadda in ka kula zaɓen Ekiti, yadda suka fito a lokaci guda, duk da dai wannan zaɓe ne ƙwaya ɗaya a lokaci ɗaya a Najeriya aka fito. Kuma in ka ga yadda jama'an mayan suka samu wani hoɓɓasa a ransu aka fito zaɓen, dan a Ekiti suna da gaba ɗaya rijistar su 900,000 ce da wani abu, wadda kuma aka karɓa 700,000 mutane suna da ita a hannunsu, wato PVC ɗinsu. Amma a ciki kusan yanzu wanda suka haɗu gudan sun kai mutum wajen 400,000. Kaga an samu ci gaba fiye da da. Yanzu kusan mun za mu ce mun kai kusan kaso 40 na masu rijista sun fito sun yi zaɓe fiye da da, wanda a zaɓen da ya kasance gaba ɗaya a Najeriya kaso 34 ne na gaba ɗaya masu ƙuri'a na Najeriya suka fito wannan zaɓe, suka representing kuma miliyoyin ɗaruruwan miliyoyin mutane.
Don haka idan na fahimce ka, kana hasashen cewar bayanan da shugaba Buhari ya ta nanatawa a gurare da daban-daban har a ƙasashen waje da ƙungiyoyi a ƙasashen waje, yana cewar zai tabbatar da an yi ingantaccen zaɓe na gaskiya da adalci a Najeriya. Ga alama an doshi haka ko?
To, ba za mu yanke yadda kace tun da an doshi haka, za mu iya cewa akwai abubuwa da suke kamanceceniya da haka, akwai abubuwan da an gyara su, an inganta yanayin su, more especially batun hukumar zaɓe. Kaga a dokar zaɓe ta yanzu, a tsarin da muke ciki yanzu, an riga an ba hukumar zaɓe kuɗinta, sai an ba su kuɗi shekara ɗaya kafin zaɓe a wannan doka sabuwa da aka yi, wanda da ko za ka ga ana sati 2 ma zaɓe alura tana Jega yana fafutukar inda zai samu kuɗi, har sai da ta kai ma an ɗaga ma zaɓe saboda wasu dalilai na logistics. To amma yanzu wannan doka da aka yi da sahalewar shugaban ƙasa da sahalewar 'yan majalisa da gudunmuwar mu duk gabaki ɗayan mu 'yan Najeriya masu fafutuka akan demokradiyya, an samar da wannan doka, hukumar zaɓe za ta samu kuɗinta shekara ɗaya kafin zaɓe, wanda zai wadatar da ita duk abin da take so ta yi ta yi. To kaga wannan ma dole ne ka yaba mashi ta nan ɓangare. Illa dai yanzu abin da yake faruwa, wanda shine kuma idan aka saka ido ba a yi magana akai ba, yadda ga abin da dokar zaɓen ta ce, amma kuma ana yi mata kama karya. Yanzu kaman zaɓuɓɓuka da aka yi na fidda 'yan takara a jihohi a mukamai daban-daban, akwai wanda ba su shiga takara ba, amma yanzu kuma an zo an haɗa baki, duk da dai hukumar zaɓen tana cewa ita bata san an saka wani ba, ta san an saka wani ba. An zo yanzu kamar shugaban majalisar dattijai ma Ahmed Lawan, ai bai shiga takarar sanata ba, duk ya ka sanin mu, dan ba zai yi takara biyu ba, dokar bata ba da kai takara biyu, kana takarar shugaban kasa, kana takarar sanata. Amma yanzu an ce an cire sunan shi wanda da an bashi certificate of return, wato shaida cewa shi ne dan takara Bashir Machina na Yobe, arewacin Yobe, an ba shi, amma yanzu an ce an ba da sunan Ahmed Lawan shi zai takara. Haka Godswill Akpabio shi ma haka ta faru. Akwai wanda ya riga ya takara, hukumar zaɓe ta je ta duba ta tabbatar shi ya ci, an ba shi certificate, amma jam'iyyar ta zo ta ce daga Abuja an saka ta, ta zo ta ƙara yin wani zaɓen na biyu, wanda shi wanda ya ci na farko hukumar zaɓe ta je ta ba shi shaida, ta ce ita hukumar ta ce ba ta je ta ƙara ganin zaɓe na biyu ba. Amma kuma yanzu ita jam'iyya ta APC shi sunansa ta tura. To saboda haka in dai ba a yi taka wannan abin da yake tafiya birki ba, za a zo gaba ɗaya duk nasarar da aka samu samar da dokar ba ta tasiri ba. Domin abin da dokar zaɓe ta ce, sashe na 31 da sashe na 33, cewa ta yi hukumar zaɓe kada ta karɓi wani ɗan takara daga jam'iyya har sai wanda ya shiga cikin zaɓen cikin gida wanda aka ci ya shiga zaɓe kuma ya ci. Amma ta ce akwai sharaɗi wanda zai iya yiwuwa wanda bai shigan ba ma, ko kuma wanda bai shigan ba ma ya zo ya zama. Wato lokacin da shi wanda aka ce shi ne ya nasara ya zo ya ce ya janye ba tare da an matsa masa ba, voluntarily ya zo ya ce ya janye, ko kuma a rasa rai, tunda duk gaba ɗayan mai adam ne ta Allah na iya kasancewa bayan mutum ya ci zaɓen firamare. Idan aka yi haka, an ba da sati 2 tazara ita jam'iyya ta zo ta gudanar da wani zaɓen. Shi ma ba cewa aka yi ta ɗauka ta ba wani ba, sai dai ta zo ta yi wani zaɓen, sannan waɗansu su shigo su nema a samu ɗan takara. Amma a kes ɗin Ahmed Lawan da Akpabio duk ba a yi wannan ba.
To amma idan muka ci gaba akan tsarin tattaunawa da muke da kai, muka taɓo maganar mulki. Shin ɓangaren gudanar da mulki na Najeriya, bin ƙa'idoji, hana yin ba daidai ba, hana kama karya, bin sharuɗa, yin abubuwa da ke dai bisa ga dokoki, kana ganin gwamnatin Buhari ta yi wani haɓasa idan aka kwatanta ta da gwamnatin Jonathan wadda ta karɓa daga gare ta?
Za a ce akwai gurin da za a ce ta yi, akwai kuma gurin da bata yi. Domin in ka haɗa gwamnatocin guda biyu, in za mu kwatanta su ne, akwai ɓangarorin da gwamnatin Buhari ta fita Jonathan, akwai inda kuma ta Jonathan ta fita Buhari. Kamar barin demokuraɗiyya ta yi aiki, a tabbatar cewa an bi ƙa'ida, an mutunta hukuncin shari'a, an mutunta ƙa'idoji da aka shimfiɗa, gwamnatin Jonathan ta fita Buhari. Domin Jonathan yana ji yana gani aka kada shi mulki, ya ɗauka ya baya ba tare da tarzoma ba, wadda abin da da yawan 'yan Najeriya ba sa wannan tunanin, wannan ya ba shi kima da daraja. Haka zalika yana da hukumomi waɗanda na ministocinsa wanda suka ci gashin kansu, duk da haka waɗansu sun yi abubuwan ba daidai ba, amma a lokacin sun ƙoƙari sun riƙe ƙasar, sun tabbatar cewa akwai abubuwa da ya kamata su yi wa ƙasar nan, kuma sun iyakar yinsu domin ƙwararru ne. Amma a wannan gwamnati ta Buhari, maganar gaskiya an yi abubuwa wanda ba daidai ba, kuma yana ji yana gani sai dai ya kau da kai. Abubuwa da yawa sun fi ƙarfinsa. Abin ma da muka saka a gaba muka tunanin zai yaƙe shi, wato cin hanci da rashawa, wanda zai fi bashi muhimmanci, wanda da shi ya shura duk duniya, duk inda aka san Buhari an san shi anti-corruption. Amma wannan guri ya zo ya taɓarɓare, abubuwa suka zama abin da suka zama, mutane suke cin karensu ba babbaka, duk da wasu ƙa'idoji da aka saka, amma tunda ba a bibiya ba hukunci, hatta ƙarshe ma abin da ya zo ya faru, mutanen da aka yi hukunci ake ganin shafaffu da mai ne, ba ya iya musu hukunci a da, ya zo ma gaba ɗaya ya ce ya yafe musu su tafi sun ci banza. To wannan yanayi ba zai taɓa sa ka ce gwamnatin Buhari ta yi tasiri akan irin wannan batun yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Illa akwai batutuwa da za mu iya cewa kamar batun tsaro a ɓangaren arewa maso gabas, mun san an ta fama da batutuwan Boko Haram, ya yi ƙoƙari a nan an kwantenin mutane sun dawo gudanar da rayuwarsu, falillahi alhamdu, wannan ba za ka taɓa hana mishi wannan ƙoƙari da ya ba. Amma kuma wasu masifin sun ɓarke a arewa maso yamma, wanda a yanzu na faɗa ma mu dai kan yanzu hanya ta gagare mu, sai wayanda suke da ƙarfin hali ne suke binta. Wannan kuma duk batutuwa ne na tsaro ya kawo, har yanzu kuma an kasa shawo kan abin.
To ta fannin gudanar mulki ana ganin kamar akwai waɗanda sun fi ƙarfin doka ƙarƙashin gwamnatin shugaba Buhari, waɗanda ba su bin shawara, ba su bin ƙa'idoji na doka wurin gudanar da mulki, suna yin abin da suka ga dama, ko an yi suka ko an busa wusur, an yi kwarmato, an yi mai an yi mai, ba abin da ake ba a masu komi. Shin wannan a fahimtar ka me yasa shugaba Buhari ya kasa jajircewa na hana yin yadda aka ga dama akan duk abin da aka ga dama a cikin gwamnatin shi?
To wallahi Malam Umar, mu kanmu da yawa mun sha tambayar wannan abu, me yake faruwa? Don in zato da ake wa Buhari, ba na jin wanda wani shugaba da jama'a suka taɓa tattara bukatunsu da tunanin za a yi gyara suka saka a jakarsa irin shugaba Muhammadu Buhari. Mun yi mamaki da ya abu yadda ya zo ya zama abin da ya zama. Mutanen nan kakka manta, ai mutanen nan yawanci da ake kuka da su waɗansu ministoci ne, waɗansu kuma head of irin agencies na gwamnati manya-manya wanda su suke juya ƙasar. Sai da ya ɗau tsawon lokaci fa, wata 6 ana jira ya minista, ya ce binkita yake yana son ya zaɓo gogaggu amintattun mutane. Amma tun daga lokacin da ya zuba su, da mutane da yawa da aka ja da baya aka kalle su, aka ce in dai wannan ne aka yi wata 6 ana neman yadda za a zaɓo su, to an yi zaɓen tumun dare tun daga wannan lokacin. Kuma haka wannan abu ya zo ya tabbata ya ci gaba da tafiya har suka zo kamar sun fi ƙarfin sama. Akwai gaba ɗaya inda muke tunanin ma ba shi ma da wannan oversight function ɗin, sa ido.
Sa ido.
Illa su abin da suka ga dama za su yi, yadda suka dama haka za a sha, kuma har yau ɗin nan a haka ake tafiya.
Amma da ana ganin kamar wasu da ake kira 'yan lele, 'yan shan miya, 'yan kabal, kamar su ne ke sarrafa gwamnati, suna yin yadda suka ga dama akan duk abin da suka ga dama, naɗe-naɗe, sa baki da tsangwama baki akan gudanar mulki da sunan shugaba Buhari, kamar su ne suka yi ta tasiri. Ko da yake shugaba Buhari a wurare daban-daban ya fito yana cewar babu wannan magana, shi ne ke mulkin ƙasa, ba wasu ne ke mulki a madadinsa ko ya ba su dama suna yin abin da suka ga dama ba. Amma duk da wannan tabbacin da yake ba da, akwai 'yan Najeriya da dama da ba su gamsu, da ba su amince cewa wasu badakaloli da ake tafkawa shugaba Buhari wai shi ne a lokacin shi, ƙarƙashin jagorancin shi za a riƙa zuwa ana tafka su.
Gaskiya ne, ai maganar mutum ba ita ba ce, abin da yake aikata shi zaka kalli ka gane me mutum yake yi. Idan yadda ya musanta, duk mun ji yadda ya musanta, amma a aikace in ka kalli tsarin zaka tabbatar cewa ba shi ɗin ne gaba ɗaya yake yin abubuwan nan ba. Duk da dai yanzu wasu daga cikin mutanen nan Allah ya yi musu rasuwa ba sa gurin, amma za ka ga abin canjin da aka samu bai fi ƙalilan ba. Na yadda cewa an ɗan samu canji, wayannan kabas ɗin da yanzu kamar ba su da yadda ba sa samun yadda suke so kamar da. Amma dai abubuwa ba su canja ba yadda muke tunanin za su canja. Wanda kuma wannan mutane gaskiya sun yi tasiri, ina ganin na gaba ɗaya ɗora gwamnatin akan hanyar da bata dace ba, wadda kuma duk wahalar da muke sha a dalilin irin wannan halayya ce na barin waɗansu wanda ba san wahalar yadda aka samu mulki ba su zo su rige ragaman mulki su ta abubuwan da suka ga dama.
Amma da yake muna maganar mulki ne, mu duba tsadar rayuwa kafin shugaba Buhari ya zo mulki da yanzu, tsadar farashin man fetur, darajar naira, tsadar abinci a kasuwanni, wato abubuwa da yawa na rayuwa dai ana ganin kamar ya tsananta ƙwarai da gaske. Shin yanayin zamani ne na duniya baki ɗaya ya kawo wannan matsalolin, ko kuwa saku-saku da mulkin sani, ko kuma rashin wato riƙe ragowar mulki kamar da ya kamata a tabbatar an hana yin ba daidai ba domin jama'a su ga tasirin yin daidai?
To maganar gaskiya, akwai abubuwan da suka faru wanda mun san zamani ne na duniya ya zo da su. Najeriya ba za ta zamanto ƙasa island ƙwaya ɗaya da abin da yake shafar duniya ita ce ba zai shafe ta ba. Amma shekarunsa na farko, wato tam ɗinsa na farko, nan lokacin duk wannan matsalolin ba su zo ba. Kuma lokacin da ya karɓi gwamnati abubuwa a sauƙaƙe ya same su. Duk da an yi ta kwarmatotan cewa ga abubuwan da gwamnatin Jonathan ta yi, amma abubuwa a sauƙi suke a wannan lokacin. Abubuwan nan yana ji yana gani suka ringa ta'azzara, ba a yi tackling ɗinsu ba, ba a ƙoƙarin a tsaida su a yi maganin abubuwan nan ba, har muka shigo yanayin da duniya ma ta zo ta shiga wani yanayi wanda aka zo da cutar COVID ta zo, wadda ta zo ta ƙara ta'azzara komai. A yanzu ai ba mu taɓa ganin wahalar rayuwa ta irin wannan lokacin ba. Na san 'yan Najeriya kowa abin da muke siyansa da kafin Buhari muke siyansa 7,000 ya dawo 33,000, 35,000. Idan ka duba tazarar ta yi yawa. Mai da ya yi kwarmatotan cewa in ba mu sha shi a kaza ba an zalunce mu, yanzu yau mai nawa yake?
A hakan ma ta yaya za ka yi ka samu? Sai ka yi wahala, sai ka bi layi. Haka batun tsaro da muke ƙoƙarin mu bashi yabawa ta musamman a kai, wani kuma ya zo ya ɓarke, wanda ga baki ɗayan mu yanzu ya takure jama'a, ma tafiya ma ba a iya yi doguwa. Mutane masu gonaki da yawa a ƙauyuka su Zamfara, su Katsina, sun tattaro sun dawo cikin gida. Haka Kaduna ɓangare da yawa ba a iya yin mu'amala. Duk wayannan abubuwa ne suka taru lokaci guda suka ta'azzara, kuma ba a yi maganin su ba, har yanayi na duniya ya zo wanda tsadar da ake ciki a yanzu, gaskiya tsadar duniya ta ƙara ƙara, don ko ƙasashe da suka ci gaba abin da suke fama da ita kenan, wato na hawa farashin kaya, saboda cutar corona ta zo ta tsaida wato yadda ake kasuwanci na duniya, yadda kaya suke shige da fice, jirage da yawa ba sa iya tafiya. To wannan ma ya shafi Najeriya ya ƙara wannan, kuma ba Najeriya ce kaɗai ba, ba za mu ɗora mushi laifi shi kaɗai a kai ba.
Shirin Canji da Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu ɗan huta kaɗan. Idan muka dawo za mu sake kutsa cikin matsalolin cin hanci da rashawa da na tsaro da har yanzu al'umma da dama da suke ganin cewa da walakin goro a miya, domin irin canje-canje da suke fatar su ga an kawo a gwamnatin har yanzu da sauran tafiya. Sai a dakace mu. Canji da Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattaunawa ne da Malam Abdulrazak Alkali, wanda shine shugaban ƙungiyar ƙarfafa shigar al'umma harkokin demokradiyya da mulki a Najeriya. Abdulrazak, mu shiga maganar, ko da mun fara a kashi na farko, maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan matsala ce da ba ta shafi lalurorin da suka shafi duniya saboda corona da tsadar man fetur da waɗansu ko karya darajar man fetur da dai sauransu. Magana ce ta cikin gida. Shin kana ganin shugaba Buhari ya yi tasiri wurin yaƙi da cin hanci da rashawa idan ka auna cewa tun daga wurin naɗin Ibrahim Mustapha Magu a matsayin shugaban riko, wanda doka ta ce bai kamata ya wuce wata 6 ba, ya share shekara 6 har aka kai ga kore shi daga karaga ko daga shugabancin hukumar EFCC?
To, maganar gaskiya a yaƙi da cin hanci da rashawa, ba na jin wani ɗan Najeriya zai ce shugaba Buhari ya yi tasiri a nan. Duk wanda ya faɗa haka bai kansa adalci ba, domin ana duba abubuwa ne da suke faruwa a ce yaƙi da cin hanci da rashawa ya ragu ko bai ragu ba. Kaga na farko akwai wato wannan ƙididdiga da ake bayarwa ta Corruption Perception Index na duniya, wanda ƙungiyar Transparency International take fitarwa. Ta fitar da abubuwan nan tun daga zuwan shugaba Buhari. Sau ɗaya ne muka taɓa rage maki ɗaya, amma kullum abinmu ma sai ci gaba yake. Wannan ya nuna ma ba inda muka je sai ma abu da ya ƙara lalacewa. Yana nufin yaƙi da cin hanci da rashawa da ake a Najeriya bai yi tasiri ba, akwai matsaloli a tare da shi. Na biyu, akwai shugabanni hukumomi na duniya, wato irin su Interpol, da suke ba da bayanai ga ƙasa don su taimaka yaƙar cin hanci da rashawa. Sai da aka zo yanayin da su kamar su Interpol suka ce su kamar za su rage ba wa Najeriya bayani domin baya tasiri. Illa ma kamar yana yakan taimakawa wajen kambama yaƙi da cin hanci da rashawa, domin waɗanda ake zargi da abubuwa sai ka ga kamar sun samu bayanai, sai ka ga suna gyara yadda al'amuran suke gudana. Sai da wani yanayi suka zo suka ce sun za su daina sharing wannan bayanai da Najeriya. So duk wa'annan ya nuna mana cewa kenan wannan yaƙi da cin hanci da rashawa baya tafiya daidai. Muka duba abubuwan da suka zo suka faru da wasu jami'an gwamnati, haka a zo a binkito nan kuɗaɗe na fitar hankali, wani ma lissafin ba za ka taɓa tunanin mutum ɗaya zai mu'amala da wannan kuɗin ba, amma ka ji an zo kuma in an kwana biyu ka ji magana ta yi ƙasa. Babu wani hukunci da ake gagarumi da ya nuna cewa abun nan da gaske ake. Kamar yadda na faɗa, wanda ma aka yi hukunci, aka bincike su, aka kama su da laifi, ya zo ya sake su, ya yafe musu. Wannan dama ce da constitution ya bashi ya yafe wa masu laifi, ya zo ya yafe musu. Amma inda yafiya ce, mu a tunaninmu gwanda kai wa wayanda ma suka yi wani laifi a bisa kuskure aka ɗaure su, da wanda ya dukiyar ƙasa a dalilin ɗaukan wannan dukiyar ya ta'azzara al'umma da yawa. Wasu ba su da asibiti, wasu ba su da ruwan sha, ba su da hanya, ba su da tsaro a yankokinsu, amma aka zo aka yafe wannan mutane. Wannan kuma yana nuna wa ragowar jami'an gwamnati ne wayanda yawanci abin binciken ne ya fi ƙarfi a kansu, masu ɗiban dukiyar gwamnati su to in ni ma na yi Irin wannan za ta iya zuwa ta faru da ni, tunda duk gaba ɗayan wayannan da aka yanke hukuncin Jolly Nyame da wannan, shekarun su nawa da fara ma biyan shekarun hukunci, an zo an sake su sun tafi sun ci banza. Saboda haka waɗansu ma yanzu ya zamanto wannan kaman ɗan bace a gurinsu, idan ma ka yi ba wata ɗiya ba ce, magana ce ta ɗan lokaci kaɗan za ka iya samu ka kubce daga wannan. So maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, gaskiya gaskiya akwai matsala a Najeriya har yanzu.
To irin shugabancin da aka samu a EFCC da kuma ICPC fa, musamman da ita EFCC da hakoran shugabanta aka yi bayan an gudanar da binciken kwakwaf wanda aka yi fallashe-fallashe akan abubuwa na asha da aka yi, amma ba a ma tinkari magana zuwa kotu don a yi hukunci ba.
To ai nan matsalar take. Da an so a nuna mana da gaske ake yi wannan batu na shi Magu da aka zo aka yi shi, duk duniya kowa ya sani an kafa kwamiti, kuma mutanen da aka saka na kwamitin nan mutane ne masu inganci wanda an san suka binkita suka ga laifuffukan shi. Amma haka maganar nan ita ma yanzu ma 'yan Najeriya ba su san ma ina ta kwana ba. A kai a je a prosecuting case ɗin nan, a kai shi kotu, a tabbatar da laifinsa, in yayi a hukunta shi, in bai yi ba kuma a sallame shi. Amma haka a yanzu a duhu jama'a suke, kuma har ya zo ma ya cika lokacinsa na ritaya, ya ma ba aiki. Kuma ka duba yadda zai ba aiki ma, sai da aka dace aka ƙara mishi girma sannan ya ritaya da ƙarin girman shi. Wannan yana nuna cewa abin duk ma da ake yi ba a ɗauke shi da muhimmanci ba. Abin da ya ƙarfafa mana gwiwa shine da aka saka shi wannan da muke kallon shi matashi ne, kuma ƙwarewar shi ce ta sa aka saka shi, tunda ya zauna a Legas, yana ɗaya daga cikin wanda suka fara binciken abubuwa wanda ba kowa ne zai iya binkita su ba, ya zo ya zama shugaban EFCC nan. Fatan mu shi ɗin ya ƙoƙari ya kawo wani canji wanda zai inganta wannan aiki na cin hanci da rashawa da a Najeriya.
Da yake muna magana matsalar cin hanci rashawa ne ko da ke da wato mu'amala kai tsaye da matsalolin tsaro. Shugaba Buhari ya zuzura kuɗaɗe fiye da kowace gwamnati a ɓangaren samar da tsaro a Najeriya. Amma suna ganin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, kuma ba a binciki waɗannan kuɗaɗen da aka baiwa hafsoshin da suka sauka ba, kamar yadda aka yi wa hafsoshin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, wanda aka bankaɗe dubban miliyoyi da aka yi wandaƙa da su, musamman ofishi mai ba da shawara Sambo Dasuki, wanda har tsare shi aka yi ana ta shari'a. Shin ba ganin cewa rashin bin kadin kuɗaɗen nan da gudanar da binciken da zai sa a gane gaskiyar me ya faru na gaba-gaba akan abun da ya sai matsalolin tsaron nan suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, tun da ana ta yin ba daidai ba kamar da ake zargi, amma ba a taka kowa birki ba?
Gaskiya ne, abubuwan duk da aka binkito akwai kwarorotansu, waɗansu ma 'yan ƙasa ne suka fara yin bincike suka faɗa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, har ita gwamnatin kanta ta zo ta tabbatar cewa akwai wannan zargi. Abin da 'yan Najeriya muka tsammata shine a bi wannan bincike a kai har ƙarshensa a gano gaskiyar al'amari. Da yawan binciken nan yanzu an saka su a mala, ba ma a zancen su. Waɗansu ma daga cikinsu wanda aka yi wannan zargin an ma ba su wani appointment ɗin na gwamnati, an ma ɓatar da sawu na wannan bincike. In dai to wannan shi yake nuna mana cewa ba yadda za a yi a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Buhari wani ya zo ya ce mana an yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma yaƙi da cin hanci da rashawa wannan ya yi nasara. Gaskiya ba na jin 'yan Najeriya za su yarda da wannan batu.
To yanzu a fahimtar ka, ya za a yi darajar gwamnatin shugaba Buhari ta dawo idan ba ta yi wani haɓɓasa akan maganar yaƙi da cin hanci rashawa wannan wanda 'yan ƙasa da yawa suka zara imaninsu cewa za a yi wani abu na a zo a gani?
To ni tunanina a nan shine a yanzu shugaba Buhari a shekarar shi ta ƙarshe yake, kuma a tunaninmu dai ba shi da wata buƙata. Duk da dai ya so ya nuna cewa ga wani ya san wane ne ya gaje shi, duk da dai a hukumance ba mu ji inda ya bayyana ba, amma dai a tunaninmu ba shi da wata buƙata. So yanzu ya kamata ya saka a idonsa kwalli duk abin da ya kamata ya wa Najeriya ya yi wa Najeriya kafin ya bar mulkin nan. Batun yaƙi da cin hanci da rashawa yana ɗaya daga ciki. Domin yadda aka biyo tsarin nan, zaɓen ma duk wannan gyare-gyare da aka yi na abin zaɓe, ai ba a nan ba a dokar zaɓe zaɓe yake ƙarewa ba. Idan baka samu shugabanni na gari ba, to a nan Wannan ba zai tasiri ba. Saboda haka ya yi ƙoƙari ya gyara tsarin nan na yaƙi da cin hanci da rashawa. Mutane masu kashi a gindi kada a bar su su ƙara sabon zubi da su su ƙara shiga cikin mulkin Najeriya bayan barin sa mulki. Na uku kuma, batun tsaron nan ya tashi tsaye iyaka tsayawa. Ba da kuɗi ba shi ba ne. Idan ka ba da kuɗi ba a amfani da kuɗin nan wajen gudanar da abin da ya dace, ai yana da damar da abin da zai hukumomin nan, yana da hukumomin bincike wanda they are answerable to him.
Za su shi ne wuka shi ne nama a kansu.
shi ne Shi ne nama a kansu. Zai iya saka su ya ce a je a binkito min, a kamun rahoton kaza da kaza. Ai duk abin da ya ba da kuɗi ai a cikin kasafin kuɗi yake. In ma akwai abin da aka ɓoye shi na sirri ne, wato saboda harkar tsaro, shi a gabansa yake a bayyane. Ai shi ba wanda zai nuna masa wani abu a ce sirri ne, shi ne ƙarshen sirri. Ya kamata ya bi diddigi wayannan abubuwan da duk aka ce za a yi, ya saka waɗansu bando wanda baya kuɗi su aiki, ya saka waɗansu wani kwamiti na sirri wanda za su ba shi rahoto na tsakani da Allah. Kuma yan Najeriya akwai mutanen da za su yi wannan aiki, ko ƙungiyoyi masu zaman kansu aka haɗa kwamiti na ƙasa aka saka, Allah ina faɗa ma sai sun kawo tasiri a cikin wannan harka. Don ba kowa ne yake lalatacce a Najeriya ba. A binkita wannan zai ba da ƙaimi duk wanda aka ba dama da kuɗi ya gudanar da aiki don ci gaban al'umma, don tsaron su, don mutunta su, zai yi abin da ya dace. Amma ba a yi ba, za ka ga rahoto ma in ya ma fito ba shi da time ɗin da zai rahoton ma, sai dai ka ji kawai an rabu da shi. Wani ma a yi kwamitin ma ba zai yi gama bai wallafa rahotonsa, 'yan Najeriya masu san me ake ciki. An yi wannan tafa an fa a ƙirga.
To amma wani abun damuwa shine shekara ɗaya ta rage shugaba Buhari ko ƙasa da haka ma.
Ƙasa da haka.
Shin wanda bai yi wasu abubuwan da ya kamata a bi cikin shekara 7, kana ganin 'yan Najeriya za su sa a ransu cewa za a ga wani abu na a zo a gani a cikin wa'adin ƙarshe na shekara ɗaya da ya rage mashi kwa?
To, ko 'yan Najeriya ba za su sa rai ba, amma ni ina magana ne akan kanshi, shi ya yi ma kanshi adalci, mu 'yan Najeriya adalci. Baya buƙatar a yabe shi, an yi riga ya tafi mulki, baya buƙatar yabo. Yanzu shi duk yabon da za a yi mishi bai da tasiri a gurinsa. Saboda mulkin nan ya tafa fituka shekara da shekaru kuma ya zo ya samu har ya gama yanayinsa, so baya buƙatar yabo. Illa dai abin da muke so ya yi shimfiɗa mai kyau wadda ƙasar za ta ɗore. Abubuwa da yawa da suka addabe mu a cikin mulkinsa, da yawancinsu ma sai a yanayin mulkinsa suka zo suka same mu. Ya yi ƙoƙari ya fara yin maganin su, ko ya saka wata ɗan ba ta ba sani ba sabo a wannan ta lokacin da ya rage masa, ya yi maganin su. Wannan in sha maka Allah ko bai nemi yaban jama'a ba, wallahi da yake cewa su in yaban mulki sai an zo ana tunanin gwandashi, to hakan za ta tabbata. Amma wallahi in ya tafi a haka ba wanda zai zo ya ce gwandashi. Ai daga nan kuma sai me?
Yanzu mu shiga magana ta ƙarshe wanda na rajistar yin zaɓe. Magana ce na ga 'yan ƙasa da dama kusan wata ɗaya nan da ya shuɗe ana jajirce wurin yin rajista da karɓar katin rajista. Bayan da aka ba da bayani watannin baya cewa akwai katin rajista sama da miliyan 20 da ba a karɓa ba. Amma har yanzu tururuwar 'yan ƙasa na da yawan gaske, har ya kai ana ta ja in ja tsakanin ƙungiyoyi irin naku da hukumar zaɓe da kotuna na ƙasa kafin a yi matsayi cewa kotu ta ce kada a ruhe ci gaba da yin wannan rajista. Ya kake ganin za a iya samun nasarar yin rajistan ganin irin lokacin da yake ɗauka kafin a yi wa mutum ɗaya ko sabuntawa ko kuma canza mashi adireshin inda ya yi rajista?
To wannan abu magana gaskiya akwai abubuwa da suka faru, jama'a suka yi hoɓɓasa. Kaga dai wannan rijista yau wajen watan ta shida kenan ana yi. Tun February aka fara ta. A gaban mu aka launching, an fara ci gaba da karɓar rijista na wayanda ba su ba da wayanda kuma tasu da kure su zo su karɓa. Amma jama'a suka yi ta jan kafa. Yanzu abin da yake faruwa, wayannan zaɓen cikin gida da aka yi, wato 'yan takarkaru da suka fito sun ƙara yi wa jama'a azama, domin akwai abubuwan da suka fito na wanda ba hakan muka so ba. Muna so a ce 'yan Najeriya su zamanto suna da ƙoƙarin karɓar rajista domin su yi zaɓe bisa cancanta domin ci gaban ƙasa. Amma abin da muka fara tsoro da wannan tururuwa da ake yi, akwai abin da yawa jama'a allura. Akwai tasiri na addini, akwai tasiri na ƙabilanci. Wannan sun wa jama'a allura kan su fito. Za ka ga coci-coci suna yi, Har akwai cocin da aka ce fasto ya ce ba za a shiga coci ba sai da rijista. Kuma duk akwai manufa a nan. Haka yanzu malamai a huɗuba huɗuba suna ta yin huɗuba a je a karɓi rijista. Haka zalika ƙungiyoyi na ɗaiɗaikun al'umma, wato
ƙungiyoyin sa kai.
Ƙungiyoyin sa kai. Mu abin da muke yi, mu muna yi ne da 'yan Najeriya su je su sauke haƙƙinsu na matsayinsu na 'yan ƙasa. Ba ruwanmu nawa za su zaɓa. Illa su wa kansu hukunci, su zaɓi mutum adali wanda zai inganta rayuwarsu ya kuma jagoranci ƙasar nan da a cikin adalci. Amma wa'annan ɓangarori ragowa da suke da ƙungiyoyin ɓangaranci na ƙasa, wato na tribe, wato Ƙabilanci da suke yi, kowa yana yi ne domin ya samu wani tagomashi a zaɓe saboda zaɓen Na ƙabilanci.
ƙabilanci. ƙabilancin shi. To amma na ga waɗansu malamai da na ɓangaren musulmi da na kirista inda suke cewa shi mulki bai san bambancin addini ba, adalci yake nema. Shi akwai da za a yi 'yan Najeriya su fahimci haka, su zaɓi shugabanni adilai, ba wai waɗanda ke ɓangaren su ko addinin su ba?
To abin da yake faruwa, ya kamata a ce 'yan Najeriya suna da wannan fahimta. To amma 'yan siyasa duk lokacin da suka gaza wajen yi wa jama'a abin da ya dace domin su zo su tallata kansu a zaɓe su, katinsu na ƙarshe da suke amfani da shi wato shine katin addini. Duk lalacewar mutum idan ya ga ya rasa inda zai yi, addini yake koma, domin ya san shine idan ya magana a kan shi zai harzuka magoya bayan shi su ji kaman in ba su ma rufe ido ba ma a kallon wannan mutumin wane ne shi, sai dai lalle lalle a san yadda za a sama masa makoma saboda shi dan addinin mu ne. Kuma abin da 'yan Najeriya suke ta yi amfani da shi kenan yanzu ma, kuma an buga kuge sun ƙara murɗa wannan yanayi. Amma adalci, ba wanda baya son adalci, kuma za ka iya samun musulmi adali, za ka iya samun wanda ba musulmi ba adali, za ka iya samun kirista adali. Saboda haka ba amma an janye hankalin 'yan Najeriya, ana ta fafutuka yanzu. Wannan abubuwan addini sun shigo cikin siyasa, sun saka kansu, kuma suna ta fafutuka, suna nuna ɗora jama'a akan wani gwadabe wanda ya hana jama'a su kalli abin a matsayin wata ƙa'idoji, wani tsare-tsare kamar Bola Tinubu ya zo da shi, wani tsare-tsare Peter Obi ya zo da shi, wani tsare-tsare Atiku ya zo da shi, wani tsare-tsare Kwankwaso ya zo da shi. An hana jama'a su kalli wannan, sai dai ana kallon ka ne dan wani addini ne kai ko dan wani kabila ne kai, wanda kuma ba abu ne mai kyau ba, ba zai ba mu dama mu zaɓi shugabanni na gari ba, domin siyasa ce wadda ba a ɗora ta kan gwadaban waye zai iya, waye kuma yake da qualities, wato inganci na ba da shugabanci na gari.
Amma na ga wasu da suka harzuka wurin karɓar katunan zaɓen nan domin su kada 'yan takarar da aka tilasta su a jam'iyyar su, aka ƙi bin ƙa'idar na fitar da waɗanda suka cancanta, waɗanda ke da magoya baya a jam'iyyance. Kana ganin wannan ba wani babban tasiri ba ne?
To falillahi hamdu, akwai wannan batun. Akwai wanda wato frustration ne ya sa su Damuwa ce ya sa ya koro su, za su zo su yi rijistar domin su yi ramuwa.
damuwa.
Ko dai ba samu abin da suke so ba, amma dai kai da ka matsa mana kana ɗaya daga cikin matsalar mu, ko kuma aka tilasta ka akan mu, mu ma za muna da damar da za mu zo mu yi amfani da ita mu hana ka samun biyan buƙatar ka. To akwai wannan batun, gaskiya ne, jama'a suna matuƙar damuwa a cikin ƙasar nan, wani ko don tsadar rayuwa ma sai ya fita ya yi zaɓe. In addition da wayannan abubuwa da suke faruwa kenan, akwai gaskiya ne, akwai jama'a da yawa da suka yi rijista domin su huce haushin su, su tabbatar sun kawar da wayanda suke ganin sun musu barna. Akwai wannan ya saka jama'a sun fito suna ta tururuwa na katin karɓar zaɓe.
A fahimtar ka, wani rawa gwamnati ya kamata ta taka ta tabbatar cewa ba a yi zaɓen ƙabilanci ko ɓangaranci ko addini ya yi tasiri a wurin 'yan ƙasa za su zaɓi ba, domin a fitar da shugabanni na gari daga kowace jam'iyya ce, ba wai lallai sai jam'iyyar da ke mulki ko jam'iyyar adawa ba?
To a yanzu dai maganar gaskiya, gwamnati ba ta da wannan kimar da za ta yi wannan aikin a idon 'yan Najeriya, don tana ɗaya daga cikin wadda ake zargi ta assasa wannan abubuwa. Saboda haka ita ba za ta iya wannan aiki ba, illa dai shugabanni na al'umma su ƙoƙari su rage yin batutuwa kan zafafa ƙabilanci da addini a tsakaninmu na 'yan Najeriya. A rage wannan yawanci. Wannan gaskiya ba aikin gwamnati ba ne, sai dai hukumomi na faɗakarwa na kamar National Orientation Agency za su iya taimaka a fito da saƙunkuna wanda za su ringa samun jama'a kan cewa Ga abubuwan da ya kamata a mai da hankali idan batun zaɓe ya zo, ba ƙabila ba ko addini. Wannan zai taimaka ya tasiri wajen shugabanni na gari. Amma gwamnati yanzu yadda jama'a suke a fusace, ba ta da wannan kimar da za ta faɗi wannan su shaurare ta. Idan ma aka ji ta tana yi, wasu za su ƙara juya abun ne su ɗauke shi da wata manufa. To ni a tunanina dai gwamnati ba ita ya kamata ta yi wannan aikin ba. Illa yanzu dai ƙananan hukumo, kamar hukumomi na gidajen rediyo da ƙungiyoyi masu zaman kansu da duk wasu ƙungiyoyi haka masu faɗa a ji na al'umma, su ya kamata su taya wannan gwagwarmaya a tabbatar cewa an rage wannan zafin yanayi da aƙida da aka taso da ita da ƙabilanci da ɓangaranci na addini.
To kafin mu tafi, tunda ka faɗa a cikin shirin nan cewa matsalar tsaro ita ce babban matsala, kusan kafaɗa kafaɗa take da matsalolin cin hanci da rashawa. Shin a sha'anin nan na tsaro, wace hikima ko dabara kake ganin shugaba Buhari zai amfani ita ta ƙarshe domin a kawo sauƙin da aka samu a yankin Borno a same shi a Najeriya ta arewa ta yamma da Najeriya ta tsakiya?
To wannan abubuwa kaga akwai yadda da ya fara tun san da ya alkawari na ƙara yawan jami'an tsaro, wanda ya ce za su ringa ɗaukan 10,000 duk shekara.
Na 'yan sanda ke?
Na 'yan sanda. A 'yan sanda su ne kusan mataki na farko na bawa jama'a tsaro kafin duk a je a shiga batun sojoji, wanda yanayin da muke ciki sojojin su ma an narkar da su sun shiga, shi yasa abubuwan ma ba sa tafiya. Don kusantar da soja wajen ɗan ƙasa, wajen civilian, yana rage musu karsashi da daraja da kuma tunani mai kyau. To wannan tsari Buhari bai ɗauke shi da muhimmanci ba, bai yi shi yadda ya dace ba. To a wannan yanayi da muke ciki, maganar gaskiya dole ne su duba tsarin na tsaro da kuma shugabancinsa, yadda za a ƙarfafe su waɗanda suke da buƙatar training, wato horarwa ta musamman kan su gane yaya wannan gwagwarmaya ta yaƙi da ta'addanci da masu kidnappers da ragowar mutane da suka hana 'yan Najeriya zaman lafiya, su ga ta yaya za a yi. Akwai ƙasashe da yawa da suka yi fama da irin wannan yanayi kafin Najeriya. Ya kamata a ce duk da na san suna da tsare-tsaren su na wannan ƙarfafan ma'aikatansu su samu horo, kuma a inganta welfare, wato kamar jin daɗin ma'aikata, Haƙoƙin ma'aikata.
jin daɗin haƙoƙin ma'aikata.
Ba yadda za a yi waɗannan mutane da suke kidnapping su karɓi miliyoyin ɗaruruwa, ka tura jami'an soja ko 'yan sanda a daji, albashinsu har yanzu yadda muke magana albashin ɗan sanda ƙarami ko buhun shinkafa ba zai siya masa ba. To kuma shinkafa ce kawai a rayuwa, yana da iyali, yana da, amma har yau a haka suke tafiya da ayyukan nan. Dole ne mu inganta welfare ɗinsu, ya kasance kuma an ba su wata daraja ta musamman. Man uba, ai kai kana zuwa ƙasashen waje kana gani, ko layin jirgi ka je zaka shiga, sai an faɗa an ce akwai police veteran ko army veteran, za ga layinsu daban. Ko VIP wanda ya siyi kati mai tsada ba a fiye ba shi daraja ba kamar mutumin da ya zo da yar alamarsa na cewa shi ya bauta a ƙasa, ko ɗan sanda ne ko fire service ko soja. Darajar da ake ba su sai sun shige, sai sun karɓi tiket sun shiga jirgi, sannan yan VIP suke bin su a ba. Amma mu a nan babu wani tsari da yake daraja ta aikin nan. Wasu in sun mutu ma a yanayin aikin zaka ga haƙƙinsu iyalansu sai sun ta fama, wasu iyalan su kan sai sun shiga wani yanayi kafin samu haƙƙin mutanen da suka je suka salwantar da kansu ko gurin yaƙi ko kuma dai wajen tashi-tashi na batutuwan tsaro a Najeriya. Sai ga suna samun yanayi mai wuya kafin su karɓi haƙƙin iyalansu.
To sha'anin aikin ɗan sanda kusan ko'ina a duniya shina gaba-gaba a wani ɓangare da ke ceto al'umma, da ke gaskata al'umma, da ke burge al'umma, da ke kare al'umma, da ke kusan ciyar da al'umma gaba. Amma Najeriya aikin ɗan sanda ya yi ci baya fiye da kowane ɓangare na tsaro. Shin me yasa kake ganin abubuwan nan kullum ƙara lalacewa suke, rigingimu ma tsakanin hukumar gudanarwa ta sa ido akan 'yan sanda da rundunar 'yan sanda kusan an kasa zaman lafiya? Ita kanta hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sanda, wato Police Service Commission, fitina ma ta ishe ta, shi ya sanya tun da Buhari ya naɗa ta aka kasa ganin albarka wannan hukumar.
To maganar gaskiya kamata ya duk lokacin za a irin wannan naɗa, mu especially ta ita ta hukuma, tunda ba kaman tsarin aiki ne na 'yan sanda ba, ita hukuma ce wannan mutane ake ɗaukowa daga fanni fanni wayanda suke da gudunmuwar da za su ba ake kamata tun a lokacin nan a tabbatar an yi tsari na ƙa'ida wanda za a saka mutane masu kishi, masu son kishin wannan kuma aikin police. Bai zama dole sai daga cikin hukumar 'yan sanda. Akwai mutane wanda suka yi fice wajen gyara tsari na aiki.
Ƙasar nan fa Allah ya wadace mu da ya blessing mu da duk komai. Muna da technocrat kala-kala waɗanda in dai sanin aiki ne na gyara hukuma ko gyara yanayin aiki, na tabbatar da cewa an fidda da ma'aikata haƙƙinsu, akwai mutanen da za su yi wannan aiki. Bai kamata a cika gurin da tsofaffin waɗanda suka yi aiki kamar gurin 'yan sanda ba. Gwanda ka kawo wanda yake shi neutral ne, wato gyara ne zai kashi, wanda zai je ya bincike system ɗin ya gane ya ake ciki yanzu. Amma an ka kawo wanda dama yana daga cikin wancan tsarin ka ƙara kashi, ai abin da yake yi zai ci gaba dai.
Kamar shi shugaban hukumar gudanar da aikin ɗan sanda, wato Matthew Smith, tsofin Sufeto Janar ne, kuma a lokacin da ya mulkin ne ya jagoranci rundunar 'yan sanda aka yi bore saboda badakala ta cin hanci da rashawa. Amma wannan mutumin shi ne fa aka kawo shugabanci wannan hukumar. A fahimtar ka, me yasa ake irin wannan naɗin wanda ana ganin ba mamaki a ce ya haifar da gurguwar dabara?
To gaskiya abubuwa ne wanda ake yin su ba daidai ba. Domin shi Buhari, yadda muka sani, shi ne yake tunanin cewa zai yi tsananin tunani da bincike kafin ya ba da mukami. Amma in ya ba da mukamin kuma sai ka zo ka ganin to wannan dama ran da aka faɗa mai takardar ranar kawai rubuta sunan wani ya turo da wanda ya saka. Ya kamata a ce duk irin wannan abubuwa a rinka duba track record na mutane kafin a saka Tarihin aikin me kai a inda ka bari, me ka bari.
tarihin aikin.
Wannan zai taimaka wajen zaɓo shugabanni na gari. Amma ni a tunanina Police Service Commission kamata a saka mata mutane na gargaru waɗanda za su taimaka mata, ba lallai dole sai daga cikin hukumar 'yan sanda ba.
To da wannan bayani na Abdulrazak Alkali, shugaban ƙungiyar ƙarfafa shigar al'umma harkar demokuraɗiyya da mulki, muka kawo ƙarshen shirin Canji Legadon Kowa da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadin shi da sauran abokan aiki suka taimaka shirin ya zo gare ku, Umar Faruk Musa ke muku fata alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jikon idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya.